Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau aka tashi da wani labari a masana'antar Kannywood da ya sa wasu farin ciki ya kuma fusata wasu kan korar Adam Garba Raba Gardama da tsohuwar matar Adam A. Zango, Amina Uba Hassan, akan wani abu da suka aikata a cikin wani fim mai suna Abadan, ƙarƙashin jagorancin wasu mata guda biyu a sabon kamfanin. A cikin fim ɗin mun ga irin yadda Adam Garba da Amina Uba Hassan suka dinga taɓe-taɓen hannu da dai sauransu, wanda hakan ya saɓa wa dokoki da ƙa'idojin Kannywood. To sakamakon wannan dalilin, a cikin safiyar yau ne masana'antar ta sanar da wani jawabi. Masana'antar fim ɗin ta sanar da cewa wannan abu da suka aikata ya saɓa wa dokokinsu, kuma wannan fim ɗin ba za su bari a sake shi ba, sakamakon irin abin da Amina Uba Hassan da Adam Garba suka aikata a cikin fim ɗin na yadda suka dinga taɓa hannun juna, ba ma iya taɓa hannu ba, har da sauran wasu abubuwa wanda ba su dace ba a Hausa fim. Wanda bayan hakan ne Adam Garba ɗin ya fito ya caccaki Abba Almustapha kan dakatar da shi da ya daga Kano, da ya ce wannan ba a yi masa adalci ba. Amma dai ku biyo ni domin ku ji irin ƙalubalen da yake faruwa a fim ɗin. Kafin mu shiga cikin bidiyon, ku danna mana alamar subscribe, mun gode. Adam Garba, bayan sanar da labarin korarsa daga Kannywood na tsawon shekara ɗaya ne, a safiyar yau aka muka ji firarsa da shafin DCL, inda a cikin shafin yake bayyana cewa ƙarar an zalunce shi kuma an cutar da shi, domin ba shi ne na farko da ya fara taɓa hannun mace a masana'antar Kannywood a wani fim ba ko wani abu, inda ma har ya kawo misalai da cewa a wasu bidiyoyin da kuma waƙoƙin Kannywood ɗin har mutum yana iya ɗaukan mace daga kan mota ya sauko ta ƙasa ko ya ɗan rungume ta kaɗan ya aje ta a ƙasa, wanda duk hakan bai dace ba, but amma ba a ɗauki mataki a kansu ba sai a kaina ni da iya hannu na riƙe, kuma mun yi hakan ne domin gamsar da masu kallon mu, inda yake cewa shi ba a yi masa adalci ba. Sannan ya ƙara da cewa ya ƙara da yin zazzafan caccaka akan wannan batu na korarsa da aka yi, ba a yi mai adalci ba, saboda kamata yi a kira shi a neme shi ya faɗi ba'asi da dalilin da ya sa hakan, amma sai jin labari ya yi a gari cewa an dakatar da shi daga masana'antar fim ɗin. Wanda a cikin sanarwar da ya yi ne ya bayyana hakan kenan. Sai dai ita kuma masana'antar fim ɗin ta ɗauki matakin ne biyo bayan kallar bidiyon waƙar fim ɗin da kuma irin wasu abubuwa da aka dinga aikatawa a cikin fim ɗin mai suna Abadan. Fim ɗin an haɗa jarumai da dama irin su Shamsu Ɗan Iya da kuma Amina Uba Hassan ɗin da Adam Garba ɗin, sai dai bidiyon da ya fi ɗaukar hankali su ne nasu guda biyun. Hakan ne yasa masana'antar Kano ta dakatar da su, ta ce wajen ba waje ne ba waje na wasa ba, kuma waje ne ba waje ne da za a ɓata tarbiyyar al'umma ba, waje ne da ake so a nishaɗantar da mutane, ba wai a kawo musu abin da zai sa su zargi da sauransu ba. Hakan ne yasa masana'antar ta dakatar da su daga fitowa a cikin sabbin fina-finai har na tsawon shekara guda. Wannan dai shine irin tsatsauran matakin da masana'antar ta ɗauka. Sannan kuma al'umma da dama wasu suna ganin cewa wannan sabon fim mai sabon kamfani mai suna RR Production ƙarƙashin jagorancin wasu mata guda biyu, ana ganin cewa za a iya dakatar da shi ta hanyar rufe sa. Wannan dai to kenan. Sannan duka duka wannan shine dan sanarwar da muka samu a dangane da wannan batu. Sannan za mu ci gaba da yi muku bincike, da zarar wani sahihin labari ya fito za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku a wannan kafa tamu mai ɗimbin albarka wacce ta tsaya 247 domin kawo muku sahihan ingantattun labarai. Wannan shafi namu na Amana Blog na Sahiba Blogs TV shafi ne na al'umma. Mun gode sosai da ziyartar Sahiba Blogs TV.